Gwamnatin tarayya ta bayyana shirin zuba jari na dala miliyan 220 domin samar da ayyukan yi ga matasan Najeriya. Gwamnan jihar Neja ya gargaɗi jama'a su kare kansu daga 'yan bindiga, inda ya haramta haƙar ma'adanai a Zone C. Sojojin Najeriya sun hallaka sanannen ɗan bindigan nan Abu Eke a jihar Zamfara. Gwamnatin Kano na shirin dawo da sarkin da aka cire. Shugaban Amurka Donald Trump ya kakkaɓa wa Rasha sababbin takunkumi kan manyan kamfanonin mai. Sakataren harkokin wajen Amurka Marco Rubio ya gargaɗi Isra'ila kan ƙwace gaɓar yammacin kogin Jordan. Saudi Arabia ta naɗa Sheikh Saleh bin Fauzan Al-Fauzan a matsayin sabon babban mufti. Majalisar Ɗinkin Duniya ta roƙi Isra'ila ta ba da izinin fitar da marasa lafiya daga Gaza. Haɗakar tsaro tsakanin Iran da Iraki zai rage tasirin Isra'ila a yankin. Tsohon ɗan sanda a New York ya samu hukuncin ɗaurin watanni 6 saboda ƙirƙirar labarin ƙarya. Yau take Alhamis, shekarar 2025. Labaran duniya ne kai tsaye daga kunnen Kanawa TV tare da ni naku Usman Ɗahiru. Gwamnatin tarayya ta bayyana shirin zuba jari na dala miliyan 220 domin samar da ayyukan yi ga matasan Najeriya. Gwamnatin ta bayyana shirin zuba jarin ne na dala miliyan 220 domin samar da sababbin damammakin ayyukan yi ga matasa a Najeriya. Mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima ne ya sanar da hakan a Abuja yayin ƙaddamar da shirin. Shirin yana nufin horar da matasa masu ƙwarewa da gogewa da jagorancin mentorship domin su zama masu dogaro da kai da kuma taka rawa a ci gaban tattalin arzikin ƙasa. Shettima ya ce manufar gwamnatin ita ce rage giɓin da ke tsakanin karatu da samun aiki ta hanyar ba matasa damar amfani da iliminsu wajen ƙarfafa tattalin arziki. Ya kuma bayyana cewa gwamnatin za ta ba da tallafi kai tsaye daga kasafin kuɗi tare da buɗe NGFP Basket Fund domin tabbatar da ɗorewar shirin. Mataimakin shugaban ƙasar ya roƙi masu zaman kansu, ƙungiyoyin ci gaba da masu ba da tallafi da su haɗa kai wajen tabbatar da nasarar shirin. Gwamnatin za ta tabbatar da cewa matakin na biyu na NGFP ya shafi matasa daga kowane yanki, musamman ma a noma, makamashi, fasahar zamani, masana'antu da ƙirƙire-ƙirƙire. Ministan ci gaban matasa ya ce nasarorin da aka samu tun a shekarar 2021, inda matasa fiye da 13,000 suka amfana, yanzu gwamnatin na da shirin samarwa matasa 100,000 aiki cikin shekara 5 masu zuwa. Gwamnan jihar Neja ya gargaɗi jama'a su kare kansu daga 'yan bindiga. Gwamnan jihar Neja Muhammad Umar Bago ya gargaɗi jama'ar jihar su shirya kare kansu daga 'yan bindiga, yana mai cewa ba zai taɓa yin sulhu ko biyan kuɗin fansa ga masu garkuwa da mutane ba. Yayin da ya ziyarci yankunan Rijau da Magama bayan harin 'yan bindiga, gwamnan ya ce biyan kuɗin fansa yana ƙarfafa masu laifi kuma yanzu lokaci ne da mutane za su haɗa kansu su kare kansu. Ya kuma sanar da shirin ɗaukar jami'ai 10,000 cikin rundunar haɗin gwiwa na JTF domin dawo da tsaro. Sojojin Najeriya sun hallaka sanannen ɗan ta'addan nan Abu Eke tare da wasu miyagu a Tsefe a jihar Zamfara. Abu Eke na daga cikin guggun Ado Aleru kuma an kama shi ne bayan ya shigo garin domin cin kasuwar mako. Rahoto ya ce sojojin sun kuma kashe wasu 'yan ta'adda da dama a wani samamen da suka kai cikin dajin Tsefe. Gwamnatin Kano na shirin dawo da sarkin da aka cire. Majiyoyi daga Abuja da Kano sun tabbatar da cewa an fara shirin dawo da wani sarkin da aka cire daga masarautar Kano. Gwamnatin jihar Kano ƙarƙashin Abba Kabir Yusuf na aiki tare da Majalisar Dokoki domin kammala wani shiri wanda ya haɗa da biyan kuɗaɗe da wasu manyan alƙawura. Gefe guda, wasu suna ganin ya fi kyau a sake yin mu'amala da Sarki Aminu Ado Bayero saboda goyon bayan da yake da shi daga al'umma. Idan komai ya tafi daidai, bayan majalisa ta dawo hutun ranar 27 ga watan Oktoba, ana sa ran masu goyon bayan sarkin da aka cire za su shirya gangami na lumana a ofishin gwamnati da majalisa.
Haka zalika, akwai shirin yin amfani da kafafen watsa labarai da social media wajen farfaganda domin tallafa dawowar sarkin. Babban shirin shi ne Majalisar Dokoki ta gyara dokar masarautar Kano, sannan gwamna ya sanya hannu, wanda zai kawo ƙarshe ga wannan rikici. A labaran na ƙasashen waje kuwa, za ku ji cewa shugaban Amurka Donald Trump ya kakkaɓa wa Rasha sababbin takunkumi kan manyan kamfanonin mai. Shugaban Amurkan Donald Trump ya kakkaɓa wa Rasha sababbin takunkumi kan manyan kamfanonin mai na ƙasar a matsayin mataki na farko kai tsaye daga gwamnatinsa ta ɗauka kan mamayar da Rasha ta yi wa Ukraine. Wannan mataki, wanda aka bayyana a matsayin sabon salo a manufofin gwamnatin Trump, na da nufin tilastawa shugaban Rasha Vladimir Putin. Matakin ya zo ne gabanin taron shugabannin Tarayyar Turai da za a fara a yau a birnin Brussels. Ukraine dai ta yi marhabin da wannan matakin na Amurka. Taron zai mayar da hankali ne akan miƙa wa Ukraine kadarorin da Rasha ta ƙwace domin taimaka mata wajen farfaɗo da tattalin arzikinta. Takunkumin dai shi ne na farko kai tsaye da gwamnatin Trump ta ɗora fadar Kremlin kan mamayar da ta yi wa Ukraine. A taron na kwanaki 2 da za a yi a Brussels, ana sa ran shugabannin Tarayyar Turai za su yi tunanin baiwa Ukraine rancen sama da dala biliyan 160 da aka ƙwace daga Rasha. Sakataren harkokin wajen Amurka Marco Rubio ya ce duk wani yunƙuri da Isra'ila za ta yi na ƙwace gaɓar yammacin kogin Jordan da ta mamaye daga hannun Falasɗinawa na iya zama barazana ga yarjejeniyar zaman lafiyar Gaza da Trump ya jagoranci cimmawa. Sa ran Rubio zai je Isra'ila daga baya don matsawa jami'an gwamnatin lamba su ci gaba da tattaunawa kan aiwatar da kawo ƙarshen yarjejeniyar. A ranar Laraba ne wani ƙuduri masu tsatstsauran ra'ayi suka gabatar a Majalisar Dokokin Isra'ila da ke neman ƙasar ta ƙwace iko daga yammacin kogin Jordan ɗin. Rubio ya nanata kalamin Shugaba Trump na baya cewa Amurka ba za ta taɓa lamuntar wannan yunƙuri ba. Da aka tambaye shi game da ƙaruwar tashin hankali kama wurin zaunar Isra'ila ke yi, sakataren harkokin wajen Amurkan ya ce Washington na da adawa da dukkan wani tashin hankali. Haka zalika, Saudi Arabia ta naɗa Sheikh Saleh bin Fawzan Al-Fawzan a matsayin sabon babban mufti. Saudi Arabia ta naɗa Sheikh Saleh bin Fawzan Al-Fawzan a matsayin sabon babban mufti, a matsayin da Saudi Arabia ke da shi a matsayin ƙasar da ke da biranen Musulunci mafi tsarki, Makka da Madina. Yana sa bayanan da babban mufti ke yi su kasance abin lura sosai. Kamfanin labarai na gwamnatin Saudiyya Press Agency ya ruwaito cewa Sarki Salman ne ya naɗa Sheikh Saleh mai shekara 90 a ranar Larabar da ta gabata, bisa shawarar ɗansa Yarima mai jiran gado Mohammed bin Salman. An haifi Sheikh Saleh a lardin Al-Qassim na Saudi Arabia. Bayan rasuwar mahaifinsa, ya fara karatun Alƙur'ani tare da wani limami na yankinsu, sannan ya sami suna ta hanyar shirinsa na rediyo da littattafansa da kuma shirye-shiryen talabijin. Sheikh Saleh ya taɓa fuskantar suka daga kafafen yaɗa labarai na Yammacin duniya saboda wasu maganganunsa a shekarar 2017. Ƙungiyar Human Rights Watch ta ruwaito cewa lokacin da aka tambaye shi ko Musulman Sunni za su iya ɗaukar Musulman Shi'a a matsayin 'yan uwa, sai ya ce, "'Yan uwa ne na shaiɗan." Irin waɗannan kalamai game da Shi'a daga shugabannin addini a Saudi Arabia ba sabo ba ne, musamman ma a lokacin da ake samun tsamin dangantaka da ƙasar Iran. Sheikh Saleh kuma ya taɓa sukar 'yan tawayen Houthi na Yemen saboda harba makamai zuwa wuraren ibada a cikin masarautar. A shekarar 2003 an ruwaito Sheikh Saleh yana cewa bautar bayi wani ɓangare ne na Musulunci, bautar bayi wani ɓangare ne na jihadi, kuma jihadi zai ci gaba muddin Musulunci yana wanzuwa. Majalisar Ɗinkin Duniya ta roƙi Isra'ila ta ba da izinin fitar da marasa lafiya daga Gaza. Hukumar Lafiya ta Duniya ta bayyana cewa Falasɗinawa 15,000 da ke cikin mummunan hali suna jiran fitar da su don jinya daga Gaza.
Yayin da ɓangaren iyakar Rafah ke ci gaba da kasancewa rufe duk da yarjejeniyar tsagaita wuta. An binne gawarwakin Falasɗinu 54 da ba a gane ba a kabari na gama-gari. Kotun Duniya ICC ta yanke hukuncin cewa Isra'ila tana da alhakin ba da damar shigar da kayan buƙatu na asali cikin Gaza da ya lalace saboda yaƙi, tana kuma zargin Isra'ila da amfani da yunwa a matsayin kayan yaƙi tun daga ranar Oktoba shekarar 2023. Yaƙin Isra'ila kan Gaza ya riga ya hallaka mutane 680,234 tare da jikkata 170,373. A gefe guda, 1,339 ne suka mutu a Isra'ila a harin da aka kai a ranar 7 ga watan Oktoban 2023, kuma kusan mutane 200,000 aka sace aka tafi da su. Haɗakar tsaro tsakanin Iran da Iraki zai rage tasirin Isra'ila a yankin. Al-Araji, mai ba da shawara kan tsaron ƙasa na Iraki, ya gana da babban kwamandan sojojin Iran, Janar Manjo Mousavi. Al-Araji ya ce Iraki ta ƙudiri aniyar aiwatar da dukkanin tanade-tanaden yarjejeniyar tsaro da Iran. Ya ƙara da cewa ba za ta bari kowane ƙasa ta yi amfani da yankin Iraki ba wajen aiwatar da dukkanin wani abu da zai zama barazana ga tsaron ƙasashen maƙwabtaka, musamman ma Iran. Gefe guda, tsohon ɗan sanda a New York ya samu hukuncin ɗaurin watanni 6 saboda ƙirƙirar labarin ƙarya. Wani tsohon ɗan sanda na jihar New York mai suna Marcia ya samu hukuncin ɗaurin watanni 6 a gidan yari bayan ƙirƙirar labarin ƙarya cewa wani baƙin mutum ne ya harbe shi a hannu, alhalin shi ne ya harbe kansa da kansa. Marcian amince da laifinsa a watan Mayu bisa zargin ƙarya. Ku ci gaba da bibiyan tashar mu mai albarka domin samun bidiyon mu masu asali da inganci. Wannan ita ce channel ta farko da ke kawo muku dukkanin abubuwan da ke faruwa a nan cikin gida da kuma ƙasashen duniya. Kunnen Kanawa, ƙara da ɗaya ka sha labari. Idan wannan karan shine karin ku na farko da ka fara kallon channel ɗinmu, ku daure ku danna mana alamar subscribe, comment, like and share domin samun abubuwan da za mu kawo muku a kowace rana da ma sauran shirye-shiryen Kunnen Kanawa.